Duhu wata za ta shiga addinin musulunci. Daga ina kike? Daga ina? Daga Kaltungo? Masha Allah, kina so zaki musulunta? Da amincewarki da yadda ki, ko wani ya miki dole ya matsa miki ya ce dole ki musulunta? Ba wanda ya matsa miki, da yarda ki da amincewarki. Shekarar ki nawa? 20 da wani addini kike a baya? Iyayenki sun san zaki musulunta?
Eh, na gaya musu, ya ce baya so, shine na taho, akwai wanda muke nema da shi, shine na taho gurin antin shi. Tana nan a Gombe. Tana anguwan.
Babaki tana ina?
Tana wani ƙauye, Sabon Fegi, a can ta Tula.
Kin gaya mata ita?
Eh.
Ita ta ce me?
Ita kan ta bani amincewa.
Ai dama uwa ba ta da matsala ita. To yanzu zan gaya miki abin da ake amincewa a shigo musulunci da shi, kin amince kin musulunta. Ashhadu.
Ashhadu.
Abin da na faɗa za ki faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Abinda kika ce, daga yau na yadda, na amince, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda? Kika ce daga yau na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzan Allah ne, Allah ya aiko shi da musulunci, zan masa biyayya zahiri da baɗini. Kin yadda? Kika ce daga yau na yadda Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne, ɗan Maryamu ne, ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne. Kin yadda? To wannan shine musulunci. Me sunanki? Shema. Sheba. Sheba. A ci gaba da kiranki Sheba. Wane suna kike so a musanya miki? Suwaibatul Aslamiya. Ta ce maimakon a ci gaba da kiranta Shaiba, yanzu a dinga sa mata Suwaiba. Suwaiba wata baiwa Allah ce wacce ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma tana cikin wanda take mutuniya arziki, mutuniya kirki, kuma ruwaye sun nuna ita ma ta karɓi addinin musulunci. Da haka muna tabbatar da Allah ya miki albarka, ya tabbatar da ke da mu a musulunci. Malama Zainab da gurum ɗinki na malamai mata da kuke koyawa 'yan uwanku mata da suka musulunta, to ga aiki nan ya zo muku sabo. Wannan baiwa Allah Suwaiba, ga ta nan za ta zo gurinku ku mata bayanin abin da ya hau kanta na addinin musulunci. Sauran bayanai kuma sai a miƙa 'yan kwamitin da'awa na abin da zai taso, su kuma a shirye suke da waɗannan abubuwan. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo 5 ga watan 4, 2020 na da 23. Za mu tashi aya ta 222 a cikin Suratul Baqara zuwa aya ta 223. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, kamar yadda ya gabata, sahabbai sukan yi wa Annabi alaihi salatu wassalamu tambaya. Wata tambayar nan take Annabi alaihi salatu wassalamu ya ba su amsa. Wata tambayar mala'ika Jibrilu ya zo da amsa. Wata tambayar Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ya ba da amsa, kamar yadda wannan shine guri na bakwai a jere da muka amsa irin wannan ko muka ji irin wannan amsa. Mun fara da yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Sai yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Sai kuma yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahum lahum khair. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afw. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahum lahum khair. Sai kuma nan wa yas'alunaka 'anil mahidi, suna tambayanka. Kun ga ashe addini an gina shi ne akan tambaya da amsa. Kai da baka sani baka tambaya, wanda ya sani ya baka amsa. Mai da Allah ta'ala ce fas'alu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. Da haka wannan aya ta kasa mutanen duniya zuwa kashi biyu. Ta kasa duniya kashi biyu: qismun ya'lamun, qismun la ya'lamun. Akwai wanda suka sani, akwai wanda ba su sani ba. Sai Allah ya wajabtawa waɗanda ba su sani ba, ya wajabtawa waɗanda suka sani. To me Allah i wajabtawa waɗanda ba su sani ba? Me Allah i wajabtawa waɗanda ba su sani ba? Su tambayi waɗanda suka sani. Me Allah i wajabtawa waɗanda suka sani? Su ba da amsa ta gaskiya ga waɗanda ba su sani ba. Ismun ya'lamun, ismun la ya'lamun. Fa aujaba ala alladhina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamun. Fa aujaba ala alladhina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamun. To idan aka wayi gari kaga duniya ta ki ci gaba, to ɗayan biyu ne ya faru. Ko dai marasa ilimi sun daina neman ilimin, ko masu ilimin sun daina koyar da ilimin. To kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana fa inna ma shifa'ul iyyi su'al, wanda bai sani ba warakarsa shine ya tambaya. Kuma ya ce man su'ila an ilmin fakatamahu uljima yawmal qiyama bil jamin nar. Wanda yana da sani aka yi mata tambaya yayi dungushe ko ya ƙi ba da amsa, to za a yi masa linjamin wuta da ilimin sa ranar alkiyama. Da haka kenan labudda ne mutum ya koyi ilimi kuma ya tambayi mutane waɗanda suka sani su koya masa ilimi, su kuma waɗanda suka sani an tambaye su wajibi su koyar da ilimi. Wannan shi zai kawo fahimta, shi zai kawo yaɗuwar ilimi. Mai koyarwa na koyarwa, mai koyo na koya.
Kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an wala takun rabi'an fatahlika. Ka zamo malami, ko ka zamo mai koyan sani, ko ka zamo mai tambaya, da abin da ya taso ka yi tambaya. Wa yas'alul ulama wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wato mutum ya tambayi malamai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki hatta ya alama hukumar lahi fihi, sai ya san hukuncin Allah. To bai sani ba ya zai? Sai ya ce wa yas'alul ulama, ya je ya tambayi malamai. Sannan wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam allazina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaitan. Masu cewa abu Allah a nisanci hanyar shaidan. Da haka Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayanka dangane ga mata masu al'ada. Almahidu ko dai masdarun ne mimi, yana nufin ismul hadath, wato suna tambayanka akan jinin, ko kuma ismu makan ne, yana nufin gurin da jinin yake fitowa, ko kuma ismu zaman ne, a yayin da jinin yake fita. Wannan zai iya haɗa ukun gaba ɗaya. Cewa ana tambayanka ne akan ukun. Na farko, mai hukuncin shi wannan jinin da mata suke fitarwa lokaci bayan lokaci? Sannan mai hukuncin wato mu'amala da su a lokacin da suke yin wannan jinin, shine makanin gurin da jini yake fita. Sannan a zamanin da suke jinin, mai hukuncin yadda ya kamata a yi mu'amala da su? Wannan shine wato tambayar da aka yi. Shine ya ce ƙul, ka ba da amsa ka ce huwa azan, ka ce shi wannan abu ƙazanta ne ko cuta ne. Wato cuta ne, yana cutar da mata, yana cutar da mijin, musamman an yi mu'amala aure. Fa'tazilun nisa'a, ku nisanci mata. To me za ku nisanta daga matan? Fil mahidi. Ba ku guje su ko canza musu ɗaki ko ku canza musu gurin kwana ko ku canza musu shimfiɗa ba. A isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku yi mu'amala da su ta auratayya, amma banda wato abin da ya shafi saduwa. Amma za mu ji abubuwa da yawa da suka halatta mace ta yi da wanda ba su halatta ba, da wanda ya halatta da mijinta da wanda bai halatta ba, insha Allah a can gaba. Da haka fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku nisanci wato mata, wato masu yin jinin al'ada a lokacin da suke jinin al'adan, fil mahidi, a inda jinin yake fitowa. Ma'ana kada ku yi mu'amala auratayya da su a yayin da jinin nan yake zuba. Wala taqrabuhunna, wannan ƙara fassara ne na fa'atazilu din. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su irin kusantuwa ta auratayya, hatta ya tsahurna, har sai jinin ya ɗauke. Shine tsarkin farko, har sai jinin ya ɗauke. Sannan fai za ta tsaharna, idan kuma sun yi wanka. Kun ga ashe kenan abu biyu ne: ɗaukewar jini ana kiransa tsarki, yin wanka bayan jinin ya ɗauke shi ma ana kiransa tsarki. To sai wannan tsarki biyun ya faru. Na farko sai jini ya ɗauke, na biyu kuma sai sun yi wanka. To sannan ne Allah ya ce fa'atuhunna, ku je musu, min haithu amarakumullahu, ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son masu tuba, masu tsarkake, wato in sun yi laifi su tuba su yi nadama. Wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu tsarki. Wato yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, ya hada abubuwa guda biyu. Idan mutum ya aikata laifi ya ce ya tuba, to kamar ya yi tsarki ne daga wannan laifuffukan da ya aikata. Idan kuma ya yi wanka, wankan da shari'a ta yi umarni, kamar ya tsarkake zahiri ne, ya tsarkake baɗininsa. Ma'ana ya yi tsarki guda biyu. Hibbu tawwabin, wanda ya aikata zunubi a yana ruwa, kaga yana cikin ruwan zunubi. To me zai warkake shi ne ya tuba, ya istighfari, ya aiki mai kyau. Waɗannan abubuwan guda uku, at-taubatu wal istighfaru wal hasanatul mahiya. Waɗannan abubuwan guda uku su suke taimakon mutum da taimakon Allah ya tsallake lafiya. At-taubatu, ka tuba, wal istighfaru, kai istighfari, wal hasanatul mahiya, innal hasanat yuzhibuna sayyi'at wa atbi as-sayyi'ata al hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin. Wannan shine Allah ta'ala ya ce nisa'ukum, Su matekunku, kun ga an jingina su zuwa gare mu, matekunku, matanku, harsul lakum, gonaki ne a gare ku, matanku gonakinku ne. Kamar da ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, su tufafinku ne, ku tufafinsu ne. Anan kuma ya ce nisa'ukum harsul lakum, matanku kamar gonakinku ne. Fa'atu harthakum, to ku je ma gonakinku annashi'itum, ta yadda kuka ga dama, amma kada ku yi abu biyu: kada ku yi mu'amala aure da matanku suna tsakar al'ada, kada kuma ku je musu ta baya ta dubura. Waɗannan Allah ya hana waɗannan abubuwan guda biyu. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da aiki mai kyau don amfanin kanku a lahira. Mutum ya yi aiki mai kyau wanda zai je itarar da shi a lahira, fassara ta farko. Ko wa qaddimu li anfusikum, ku yi wa kanku gabatarwa. Idan mutum ya zama yana wasa da matarsa, ba kawai zo ya afka mata yadda jaki yake afka wa jaka ba, a yi wasa, a yi abubuwa da yawa kafin a kai ga mu'amala aure. Wattaqullaha, ku dai ji tsoron Allah. In an ce tsoron Allah, abu biyar ne a cikinsa. Akwai imtisalul awamir, abinda aka sa ka yi ka tashi ka yi, to ya nuna kai mai tsoron Allah ne. Wajtinabun nawahi, abinda aka hana in ka hannu, ya nuna kai mai tsoron Allah ne. Sannan a shukur alal ni'ima, idan an baka ka gode, ya nuna kai mai tsoron Allah ne. Wasabar alal masa'ib, idan aka jarabce ka kai haƙuri, ya nuna kai mai tsoron Allah ne. Sannan wan nadamu wat taubatu ba'da zambi, idan ka yi zunubi kai nadama ka tuba, ya nuna kai mai tsoron Allah ne. To kowane ɗaya daga cikin biyar ɗin nan, gwargwadon yadda ka kula da biyar ɗin nan, gwargwadon yadda darajar ka ta ƙaru a wajen Allah. Gwargwadon yadda kai sakaci da biyar ɗin nan, gwargwadon yadda darajar ka ta faɗi a gurin Allah. Wani zai faɗi ne wajen rashin biyayya. An ce a yi, baya yi. An ce a bari, baya bari. An bashi, bai gode ba. An jarabce shi, bai haƙuri ba. Ya yi laifi, bai yi nadama ba, bai tuba ba. To me amfaninsa? Kaga ya cuci kansa a babuka guda biyar. A babun umarni bai yi ba, a babun hani bai hannu ba, a babun ungo bai ce ya gode ba, a babun jarabawa bai yi haƙuri ba, sannan kuma a babun laifi bai yi nadama ya tuba ba. Wani kuma a wajen umarnin yi ɗin yi na yi, ya yi wasu ya ƙi yin wasu. Wajen hanin ya hannu daga wasu, ya ƙi hannuwa daga wasu. Wata ni'imar ya ce ya gode, wata kuma ya ce sai an ƙaro ko sai ya kamo wani. Wata jarabawan an masa sai ya dinga taraki, ya taraki, ya taraki, ya ta cewa shi kamar shi kaɗai ake jarabta ko shi ne ba a so. Za a rada Allahu bi qaumin khairan ibtalahum, in Allah yana nufin ka da alheri sai jarabawa ta same ka. Saboda haka Allah ya ce wa alamu, ku fa sani. Wannan sani ne da ya kamata ya zauna a zuciyarka, sani ne da ya kamata ya zauna a aƙidarka, sani ne da ya zauna a tunaninka, cewa annakum mulaquhu, ku sai kun gamu da Allah. Kowa sai ya gamu da Allah, daga shi sai Allah. Allah zai masa tambaya. Wa bashiril mu'minin, amma in an gamu da Allah, ka yi bishara ga muminai. Su muminai a lahira su za su ji daɗi. Zaka wannan kira ne zuwa ga mu imani. Wa bashiril mu'minin, ka yi bishara ga masu imani, domin a lahira babban arzikinka, babban jarinka, babban darajarka shine da nauyinka, da kimarka, da darajarka, da mutuncinka, da ɗaukakarka shine imaninka. Domin abin da muka tara a duniya na kuɗi, na mata, na 'ya'ya, na mulki, na gidaje, na kaza, duk anan za mu basu. Lakanin da ake mana, shek ne, Ustaz ne, wane ne, professor ne, doctor ne, excellency ne, His Royal Highness ne, honorable ne, distinguished, duk anan za a basu. Da ka mutu, to waɗannan lakabin duk ya faɗi. Sai da ka ji ana a matso da ita, a miƙo ta, ita wa gawa, a matso da, ba za a ce a miƙo da malam ko a a'a ina, a matso da ita, a miƙo ta, a wanke ta, na'am, a cuɗa ta, a sa mata turare, a sa mata likafani, a ɗora ta a kafaɗa, a aje ta, a yi mata sallah, a kawo ta bakin kabari, a saka ta, a mai da ƙasa, a sa itace ko tukunya, a zuba ƙasa, a dayyafa ruwa. Amma wanke hannu a kai, duk wanda ya taɓa ƙasa a ce zo ka wanke a kai, shikenan sai a tafi, a bakka daga kai sai aikinka. To a lokacin mutum zai gane abin da ake faɗa, zai gane mahimmancin lahira. Duniya an batta gaba ɗaya kenan, kai da ita har abadan abada, ba za ka ƙara dawa duniya ba. Allah ya ce walau ruddu la adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun.
Masu roƙon Allah ya mai da su ma, rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Sai mutum ya je lahira, ya ga lahira, sai ce ashe abin da gaske ne, to Allah a mai da ni in gyaro. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. An riga an maka katanga, an maka shamaki, an maka tsari, ba kai ba komawa duniya. Isa Allah ya ce wa alamu annakum mulaquhu wa bashiril mu'minin. Kai bishara ga wato masu imani. Wannan ayoyi suna ɗauke da fa'idodi da dama. Darasin farko shine annan nisa'a, wato su wannan aya tana da fa'idodi da dama. Daga cikin fa'idodin shine tatabu'u as'ilatis sahaba. Sahabbai sun ci gaba da yi wa manzon Allah alayhi salatu wassalamu tambayoyi. In kuka kula, bambanci tsakanin tambayoyin sahabbai da kuma tambayoyin waɗanda suke ba sahabbai ba, su sahabbai tambayoyinsu na ilimi ne. Yas'alunaka anil ahilla, yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil shahril haram, yas'alunaka anil khamri wal maisir, yas'alunaka ma za yunfiqun, yas'alunaka anil yatama, wa yas'alunaka anil mahid, wa yas'alunaka anil Anfal, yas'alunaka anil Anfal. Amma waɗanda suke yas'alunaka anis sa'a, wa yas'alunaka anil jibal, wa yas'alunaka anil ruh, wa yas'alunaka an zil qarnain, waɗannan tambayoyi zaka ga waɗanda ba musulmi suka fi yin waɗannan. Su kam sahabbai nasu na ilimi ne, na basira ne, na neman tsira ne, na abin da zai washe su ne. Da haka wannan ayoyi suna nuna mana cewa wato sahabbai suna wa Annabi alaihi salatu wasalam tambayoyi ne domin su samu tsira. Wannan shine fa'ida ta farko, amfanin tambaya kenan a cikin addini. Sannan na biyu, hirsu sahabata alal ilm. Wannan ayoyi sun nuna mana sahabbai suna da kwaɗayi akan duk wani abu da ya shafi ilimi. In ba su sani ba su sani, in sun sani su ƙara sani. Kanan nasu yas'aluna Rasulallahi anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani ko makhafata an aqa fihi. Huzaifa ya ce mutane suna tambayan Annabi alaihi salatu wassalam game da alheri, ni na tambayar sa abin da zai faru na sharri don na san shi, don kan na fada ciki. Idan ya zo na gane shi ba zan fada ciki ba. Yake cewa ta'allamtu sharra la lisharri walakin litawqihi wa man lam ya'rif al-khaira min ash-sharri yaqa fihi. Yace na koyi sharri ba dan na sharri ba, sai dan na san sharri. Idan sharri ya bayyana zan gane shi, ba zan fada ba, kuma zan ilmantar da al'umma ta kasu fada. Yace wanda bai san bambanci tsakanin sharri da alheri ba, to zai iya ɗaukan alheri sharri ko ya ɗauki sharri alheri. Sannan kuma bai sani ba zai iya fadawa cikin sharri ya ɗauka cewa alheri ya fada. Da haka wannan shine matsala ta biyu ko fa'ida ta biyu da muka koya daga wannan aya. Fa'ida ta uku na wannan ayoyi guda biyu shine annahu la yanbaghi an yastahyiya al-insanu an su'alil ilmi. Wato baya kamata ga mutum ya ji kunyar tambayar abin da bai sani ba. Yanzu irin wannan tambaya yas'alunaka anil mahidi, aga abu ne da ya shafi mata, amma tunda ana mu'amala da su dole maza su yi tambayar a gasa amsa su je su ilmantar da matansu akan abin da ya shafi. Sannan wannan yana nuna mana wajabcin mutum ya koya wa matarsa ilimi ko ya bata ta je ta koyo ilimi. Don wannan matsaloli da za mu karanta a gaba, wajen matsala 70 za mu karanta ƙarƙashin wannan aya da izinin Allah. Waɗannan matsaloli kun ga maza ya kamata su sani su je su ilmantar da mata. Shi sa Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce daga cikin abin da ya zo ya tarar da tsarin zamantakewa Hausawa, sai ka ga babban malami yana ba da ilimi tun daga safe har azahar, amma matarsa ita ce ƙungurmar jahila unguwar. Kuma a lahira Allah ba zai tambaye ka almajiran ba, matar zai fara tambaye ka. Ku anfusakum wa ahlikum nara. To da kuskure malamai suke yi, kaga mutum ya cika gari da kitabun tauhidi amma matarsa tana shirka. Ya cika gari da karantar da sunna amma gidansa ana bid'a. Ya cika gari da tafsiri amma cikin gidansa babu alamar wannan tafsirin. Ya koyar da ilimi amma bai taba cewa matarsa zo mai karatu kaza ba. Da haka ko da hikima ko da dabara ko da azanci ko da zazzara ido, dole ne ka tabbatar matarka tana karatu kuma ta samu ilimi cikakke ne da za ta bauta wa Allah. In ko malamai suka yi sakaci suka ilmantar da al'umma suka bar matansu jahilai, don an jira na alkiyama Ko ka wuce sai an ciyo kwala ka kayi bayanin me yasa ka bar matarka a baya, tunda nauyinta yana kanka. Haka wannan shine mas'ala ta uku. Mas'ala ta huɗu, annallaha azza wa jalla qad yatawalla al-ijaba fi ma ila anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ta'ala yakan ɗauki nauyin bayar da amsa idan aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya, saboda manzansa ne kuma saƙonsa yake isarwa. In alaika illa al-balagh wa alaina al-hisab. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik allazina yuballighuna risalati inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Saboda shi mai kira ne zuwa ga Allah, in an masa tambaya sai Allah ta'ala ya bayar da amsa. Shi yasa ce qul, ka gaya musu, huwa azan, wannan abin ga hukuncinsa. Sannan matsala ta biyar, annal mahida wa huwa al-haid azan, cewa shi haida, fitar jinin, wannan jinin ƙazanta ne, najasa ne, shi yasa ake wanke shi. Don akwai wata mata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce faqad kana nisa'u yusibu siyabahunna al-haid. Mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jinin nan yana taɓa tufafinsu. In sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa ya'muruhunna bi hattihi summa qarsihi bil ma'i summa nadhihi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku kankare shi da farce, sannan ku dirje shi da ruwa, sannan ku ɗauraye. Kaga ya nuna kenan wato najasa ne. Sannan matsala ta shida, ta'lilul ahkam shar'iyya. Wato a shari'a kan iya bayyana maka hikimar da ta sa aka ce kayi kaza. Yanzu misali, yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan. Kaga an faɗi wato hikimar da ta sa aka ce fa'atazilun nisa, huwa azan fa'atazilun nisa. To haka wannan kuma yana nuna mana cewa isbatul hikima fi ma shara'ahu Allahu azza wa jal. To duk abin da Allah ya ce ayi akwai hikima. Duk wata doka da Allah ya sa ta ayi akwai wata hikima a ciki. Duk wani abu da Allah ya ce a bari akwai wata hikima a cikin barinsa. Lakin min alhikimati ma huwa ma'lumun lil khalq. Sai dai a cikin hikimar akwai wanda a fili ne kowa ya san hikimarsa. Wa minha ma laysa bi ma'lum. Wani ko ba ka da sani akan me yasa Allah ya wannan abu, ko ba abin da ya shafe ka sai ka sani. Walakinnana na'lamu anna jami'a ahkamillahi shar'iyya wal qadariyya maqarunatun bil hikma. Sai dai mun san duk wani hukunci da Allah ya kaunan ko wani hukunci da Allah ya shar'an akwai wata hikima a cikin wannan hukuncin na Allah ta'ala. Fa'ida ta bakwai, taqdimu illatil hukumi alaihi hatta tatahayya an-nufusu liqabulil hukm wa dumaninati ilaihi. Wato gabatar da illa da ta sa aka yi wa abu hukunci domin zuciya ta zama ta shirya domin karɓar hukunci da kuma nutsuwa da wannan hukunci. Wa yakunu qabuluhu fidiriyan, sai zama mutum ya karɓe shi ne fidiriyan. Bisa Allah ce qul huwa azan, tunda azan ne to fa'tazilun nisaa fil mahidi. Tunda an ce ga shi to ku nisanci mata saboda wannan ƙazantan saduwa da su, amma za ku ci gaba da mu'amala da su kamar yadda za mu ji abubuwan da suka halatta wajen guda 10 a darasinmu na gaba game da abin da mutum zai yi da mu'amala da matarsa idan tana jinin al'ada, da kuma abubuwa da suka haramta ga ita matar wanda ita kuma za ta aikata ko a aikata mata in tana wato jinin al'ada, irin ɗawafi, sallah, ɗaukan ƙur'ani, sujjadar tilawa, ɗawafi, azumi, saki. Duk za mu ji waɗannan abubuwan da baya halatta kawa matarka tana al'ada, saduwa da ita, da hukuncin wanda ya keta dokar ta hanyoyi guda huɗu, ko da jahilci, ko da mantuwa, ko da kuskure, ko da dole, ko kuma da ilimi, da gangan kenan. Za mu ji hukuncin wanda ya keta wannan doka, abin da ya kamata ya yi da abin da ita ma matar za ta yi. Wannan yana gaba insha Allah. Sannan na takwas, wujubi itizalil mar'ati halal haid. An wajabta maka ka nisanci mu'amala auratayya kadai kadai, ita kadai zaka nisanta da matarka lokacin da take yin wato jinin al'ada. Yace isna'u kulla shay'in illa nikah. Hadisin Muslim ya ce ku aikata komai da iyalanku in suna jinin al'ada, amma banda mu'amala auratayya. Na tara, minnatullahi ala rajuli wal mar'ati fi itizaliha halal haid. Allah ta'ala yayi wata babban ni'ima ga namiji, yayi babban ni'ima ga mace da ya ce ka a dinga mu'amala aure ana tsakar jinin al'ada.
Tambayi likitoci, akwai binciken da suka yi da abubuwan da suka gano ta wannan ɓangaren. Sannan na 10, taharimul wata ibada tsuhuri qabla al-ghusli. To kuma tsarkin guda biyu ne, hatta ya tsahurna, har sai jini ya ɗauke. Don jini ya ɗauke sai a kama mu'amala aure? A'a. Fa'iza ta ɗaharna, bambancin ya tsahurna da ta ɗaharna. Ya tsahurna jini ya ɗauke, sai a ce ta yi tsarkin ɗaukewar jini. Me ya rage kuma? Sai wanka. Fa'iza ta ɗaharna, sai biyun ya samu kenan, ɗaukewar jini da kuma yin wanka bayan ɗaukewar jini. To su ne suke halatta maka wato matarka. Sannan kuma na 11, wujubi jima'i zauja ba'da duhuri min alhaidi. Akwai malaman da suke ga tunda Allah ya ce fa'atu hunna, kenan idan matarka ta yi tsarki to wajibi ne ka je ku yi mu'amala aure. Duk da wannan kaulin ba shi da ƙarfi sosai, ya dai nuna halacci ne, domin an ce idan aka hana ka abu sai kuma aka halatta maka bayan an hana, to ya koma asali. Idan asali wajibi ne ya koma kan wannan, idan asali haramun ne ya koma kan asalin, idan asali mubahi ne ya koma kan asalin, idan asali mustahabi ne ya koma kan mustahabin, idan asali makaruhi ne ya koma kan makaruhi. So da haka ba za a yi hukunci a abin al'amru ba'da nahyi kenan. Sannan na 12, annahu la yajuzu lil insani an yata'adda hududallah. Baya halatta ga mutum kowa a ce ga dokar Allah ka ƙetara. Bisa Allah ce tilka hududullah fala ta'taduha, tilka hududullah fala taqrabuha. Me bambancin fala ta'taduha da fala taqrabuha? Malamai suka ce fala ta'taduha kenan halacci ne, abin da aka halatta sai ka aikata shi amma kakka ƙetare iyakar halaccin. Shi kuma abin da aka haramta to fala taqrabuha, shi ko haram kakka je kusa da shi. Karra'i yar'a haula hima yushiku an yaqa fihi. Idan aka haramta maka abu to sai a haramta maka abin da zai kai ka ga aikata abin. Yanzu misali da kallo da sauran abubuwa da suke su ne miftahu zina. To da sai Allah ya ce wala taqrabu zina, ma'ana dukkan abin da zai bayu ta ɓangaren namiji ko ya bayu ta ɓangaren mace zuwa ga aikata zina, sai aka ce to su ma a toshe su. To haka sai zama alwasa'il laha ahkamul maqasid. Ko sannan mas'ala ta 13, jawazu wada'il mar'ati fi farjiha min wara'iha. An halasta wa namiji ya sadu da matarsa ko su mu'amala aure ta inda ya ga dama, ko a tsaye ko a kwance ko a zaune, amma dai ka a sadu da ita ta baya ta dubura. Wannan shine Allah ya haramta, dan ya ce fa'atuhunna min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umarce ku. To ina Allah ya umarce mu shine mu'amala ta gaba. Sannan na 14, annahu la yubahu wada'uha fi duburi. Baya halatta ko kaɗan a shari'ar musulunci mutum ya je sadu da matarsa ta dubura. La'anallahu man atamra'atu fi duburiha, Allah ya tsine ma, ya la'anci wanda ya je wa matarsa ta baya ta dubura, an tsine masa saboda ya ce fa'atuhunna min haythu amarakumullah, kuma ya ce fa'tazilun nisaa fil mahidi. Ashe inda jinin yake fita nan ne asalin abin da aka haramta. To da aka ce an halatta, to shi halaccin sai ya koma kansa shi kadai. Na 15, isbatu muhabbatillah azza wajal. An tabbatar mana da cewa Allah yana so kuma shi ma ana son sa. Ita kuma soyayyan nan ita ce ma kan addinin gaba ɗaya. Addinin kaf an gina shi ne akan abu uku, kamar yadda Malam Ibnu Qayyim ya faɗa a cikin Madarijus Salikina, shine hubbullah wa khawfuhu wa raja'u. Kana son Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, to a nan addini ya ƙare. Duk abin da zai tunkuɗa ka kai wani abu, in ka ga mutum ya yi abin da aka sa shi, to abin da ya sa shi ya yin san Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah ne suka sa ya yi. In ka ga mutum an hana shi ya hannu, to abu uku ne ya jawo: san Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. In ka ga mutum an ba shi ni'ima ya gode, to ganin godiyar ya faru ne saboda san Allah da ganin girman Allah da kuma wato kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah. In ka ga mutum an hana shi ya yi haƙuri, to waɗannan abu uku ne suka tunkuɗa shi ya yi haƙuri, shine yana son Allah, yana kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah. In ka ga mutum ya yi laifi ya yi nadama, yana neman gafara Allah, to akwai ƙauna Allah a ransa, akwai kwaɗayin rahamarsa, akwai tsoron azabarsa. Wani bawan Allah ya zo zai karɓi musulunci.
Ina kake? Daga Adamawa kake? Ina a cikin Adamawa? Mun cika. Michika? Ok, akwai gari Michika a Adamawa. Daga nan ka taho? A? Daga Michika ka zo. Za ka karɓi musulunci. Kai ka yarda da musulunci ko wani ya ce ma sai ka musulunta dole? Ba su baka kai a gida ba? To yanzu ka taho nan za ka yi kenan. To na ɗaya kenan, ka shekarunka nawa? Shekararka? Shekararka 40? Kai? Sai kai sa'anmu ne a shekai. To shi kenan, yanzu zan gaya maka abin da musulunci yake ciki, in ka yadda ka amince sai a karɓi musuluncinka. Ashhadu, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka ce, daga yau na yadda, na amince, na karɓa, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai da ya mu. Ka yadda? Ka ce ka amince, ka yadda da Allah ya aiko annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya zo da musulunci, za ka yi musulunci yadda ya zo da shi. Ka yadda? Ka ce ka shaida annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, annabin Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan Maryamu ne. Ka yadda? To wannan shine musulunci. Me sunanka? Chas. Chas da as kenan. To yanzu kana so a ci gaba da kiranka Chas? Ko a musanya maka daga Chas? A baka Chas ɗin? A cire Chas ɗin. To me kake so a sama cikin sunayen musulmi da kake ji? Muhammad. Ya zaɓo babban suna malam. Kai, amma kai sa'a. Ya ce wato a cire masa Chas, a mayan masa da Muhammad. To muna maka murna da ka shigo musulunci. Muna maka murna da Allah ya azurta ka da musulunci. Ka riƙe musuluncinka da kyau, ba a wasa da musulunci. Sannan kuma ka zaɓo babban suna a musulunci, muna fata wannan suna shi ma zai zame maka alheri. Sannan kuma ƙari shine yanzu muna da makaranta da ake koyar da addinin musulunci. Akwai 'yan kwamitin yanzu za su je su nuna maka yadda ake yin musulunci, abin da ya kamata ka yi na yanzu yanzu, da kuma ɗaukan ilimi da neman ilimi. Sannan kuma za a tattauna da kai a ji wace gudunmawa za a baka sakamakon shigowa ka musulunci. Kana sana'a? Wace sana'a kake a can gidan? Aikin wace waya? Ta. Ok, sai da wayoyi da gyaran su ko siyawa kawai? Ok, to kaga wannan ai kana da sana'a. Insha Allah yan kwamiti za su ga irin gudunmawar da za a baka ka ci gaba da sana'arka. Kana da mata? Kai shekara 40 baka aure ba kar maka. Shikenan za a san yadda za ka yi mata, ka ji ka yi nisa da yawa ai. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar da mu. A mas'ala ta 15, isbatu mahabbatillahi azza wa jal. An tabbatar da soyayyar Allah. Allah yana so, ana son sa. Thalasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Da haka san Allah shine tushen addini. Zama kana san Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Wannan soyayya ta Allah ita za ta tunkuɗa ka kai waɗannan abubuwan guda biyar. Waccan soyayya ita za ta haifar da raja. Me ake nufi raja'i? Mala Ibnu Qayyim a cikin Madarijus Salikin ne ya ce shi raja'i kala uku ne. Ɗaya na shirme ne, guda biyu su ne karɓaɓɓu. Raja'in farko, kayi laifi, sai kai istighfari, ka tuba, kai aiki mai kyau, sai kake sa ran Allah zai gafarta maka wannan zunubin, zai yafe maka wannan kuskuren, zai kuma karɓe ka a matsayin ya wanke maka wannan laifin da kai. Wannan shine raja'i mai kyau.
Raja'i na biyu, kana kyautata zaton, tunda kana yin abin da Allah ya saka, kana kyautata zaton Allah zai maka rahama ba dan abin da kai ba, sai dan abin da shi zai maka na rahama. Kana raja'in rahamarsa. To wannan shine raja'i. Raja'i kuma wanda yake ba shi da amfani shine mutum ya ƙi yin aikin lada, ya ƙi barin alhaki, kuma duk da haka yana sa ran in an zo aljanna za a shiga da shi. Shi bai baya aikin lada, amma yana sa ran kuma shiga aljanna, kuma yana aikata alhaki, kuma yana sa ran ba zai shiga wuta ba. Kaga wannan raja'in ai kamar sai ka misali ya ce kamar mutane suna da gonaki guda biyu, ɗaya sai ya tashi ya yi shuka, ya nome gonarsa, ya yi shuka, ya zuba taki, ya bar ruwa, sannan yana fatan Allah ya fito masa da abin. Shi kuma da yana da gonar kawai sai ya je tsaya gindin gonarsa sai ya ce to wannan gona dai ina ga ko ban ma yi noma ba, in aka yi ruwan sama dan abin da ya rage na waccan shekarar na taki da dan abin da ya rage na dan abin nan ya iya fitowa ya zama hatsi. Kawai sai ya tsaya yana jira wai ya ga hatsi. Bai yi shuka ba, bai yi noma ba, bai mai bai komai ba. Wannan shine raja'in ƙarya. Baka yi aikin komai ba amma kana sa rai. Wannan kuma kana kyautata Allah zato cewa kai ba ka da komai, shi yake da komai. Shi yasa an kai istighfari, kai istighfari kuma kai roƙo, to abu biyu kai, ka nuna ba ka da komai kuma ka nuna Allah shi yake da komai. Abinda kuma Allah yake so ka nuna masa kenan in zai karɓe ka, ka nuna kai ba komai ba ne kuma ba ka da komai, shi kuma Allah shine komai kuma yana da komai. To shikenan za ku shirya da Allah. Amma ranar da kake jin ka isa, ai ba a da nuna Allah an isa. Kai kankan da kanka ga Allah, shi kuma Allah sai ya ɗaukaka ka. Amma ka nuna kai wane ne, to sai Allah ya zubar da kai. Allah baya son girman kai, baya son jiji da kai. Iz a'jabatkum kathratukum falam tughna ankum shay'a. In kana jin kai wane ne, sai Allah ya zubar da kai. Amma ka nuna Allah kai ba kowa ba ne, to sai Allah ya ce to kuma kai ne kowa. So da haka wannan yana tabbatar mana da wato soyayyar Allah. Sannan anna muhabbatallah min sifatihil fi'iliya. Ita wato soyayyar nan ta Allah sifa ce ta fi'ili. To da an rataya ta a jikin tuba, shi kuma tuba aikin bawa ne da yake sabuntuwa. To haka nan soyayyar Allah tana ta'alluki ne da sababinta. Duk wata sifa daga cikin sifofin Allah wanda take ta'alluki da sababinta, to wannan yana cikin sifatul fi'iliya. Sannan an nuna mana fadilatu taubati, falalar duk abin da kake kace ka daina, ka tuba daga yau kace Allah na daina. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, baya halatta kace sai gobe. Kai kake da goban ko sai jibi, kana da tabba zaka kai jibin? Wala yaqula hatta yahdiyanillah, kada ya ki tuba ya ce a'a ni ina jira sai an shirye ni. Fa inna min alamati shiqa'i shiqa wal khizlani wa damsil basirati. Wa shuruɗut tauba an nadamu ala ma fata. Sharaɗin tuba na gaskiya kayi nadama a bisa abin da ya wuce. Wan niyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Na uku, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. Kenan ana so tuban ka ya hada abu uku, ya hada jiya, ya hada yau, ya hada gobe, ya hada ɗazu, ya hada yanzu, ya hada da in anjima. Tuban ka ya hada gobe shine abin da ya wuce kai nadama. Tuban ka ya hada da yau, yau ka daina. Tuban ka ya hada da gobe shine kayan niyya gobe ba za ka yi ba. To sai zama tubanka ya hada jiya da yau da gobe, ɗazu da yanzu da in anjima. Ɗazu ta wuce, yanzu kana cikin anjima ba taka bace. So da haka shine tuba na gaskiya tsakaninka da Allah ko tsakaninka da mutane, kuma ka mayar musu da haƙoƙinsu ko ka nemi yafiya. Shine wannan yana nuna mana mahimmancin tuba da Allah ya ce inna Allaha yuhibbu tawwabin wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah dukkan ku muminai don ku samu wato rabauta. Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wanda ya ki tuba, Allah ya ce wannan shine azzalimi. Ga tuba ka samu dama ka ki tuba, amma fa tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ku tuba zuwa ga Allah tuba zaran bunu. Me ma'anan tuba zaran bunu? Shine ba da niyyar komawa ba. Yadda in ka zaro tsinke ɗaya daga jikin bunu ba za ka iya kuma tura shi ya koma ba. To haka na fi so ka yi tuban da in ka bar tuba ka kai tuban muzuru, in ji Bahaushe. Tuban muzuru ne ya ce wa ya daina cin kaji daga yau ya tuba. Yana tafiya sai ga wata kaza ya ce to wannan fa bata cikin tuba na. Ya murƙushe ta ya cinye. Yana tafiya ya ƙara ganin wata ya ce af, wannan ma bata ciki.
Aka ce a to wace ce a ciki kenan? Duk kazar da ya gani sai ya turmushe ya ce ba ta cikin tubansa. To shine tuban muzuru. To saboda ka kakkai tuban muzuru, kai tuba zaren bunu. Ma'ana ka ce ka daina kuma da gaske ka daina. Ko shedan ya zo ya ƙara rinjaya ka, ka ƙara cewa ka daina. Domin shedan so yake yi ya hana ka denawar. Ko kuma ka ji cewa tunda ka yi ka sake, ka yi ka sake, kawai ma bari ka ci gaba da yi ba sai ka wato abin nan ba. Sannan yana riga mana usulubi na alqur'ani, usulubul qur'an, li'annahu jama'a fi hadhihi al-aya bayna tadahhur al-ma'nawi al-batini wa tadahhur al-hissi al-zahiri. Ya hada mana tsakanin tsarkin fili da kuma tsarkin ɓoye. Dama tsahara a musulunci guda biyar ce. Akwai taharatul qalb, wannan zuciyar, iza salahat salahal jasadu kullu, wa iza fasadat fasadal jasadu kullu. Idan zuciya ta gyaru komai ya gyaru, in ta lalace, domin ita ce hedikwata, daga nan gabbai suke karɓar umarni, ake fushi, ake faɗa, ake rigima, nunkufurci, hassada, ƙeta, mugunta, duk daga zuciya ne. In zuciya ta lalace sai ta dinga ba wa gabbai umarni marasa kyau. Da ka fara gyara zuciyarka. Allah yana magana ne da zuciyar mutum. Da haka tadahirul qalb ko taharatul qalb shine matakin farko. Ka cire kafirci, ka cire shirka, ka cire nunkufurci, ka cire hassada, ka cire keta, ka cire mugunta, ka cire mugun nufi da sharri, duka wanke zuciyarka daga ciki. Ka cika ta da imani da san Allah da manzansa, da san alheri, da san zaman lafiya da alkhairi. Sannan ɗahara ta biyu shine tadahirul wato abin nan a'adha ko arkan. Wannan gaban namu, ido ka sarrafa shi inda ya dace, hancinka ka sarrafa shi inda ya dace, bakinka ka san me zaka faɗa, hannunka ka san me zaka ɗauka, me zaka bayar da shi, ƙafarka ka san ina zaka da ita, cikinka ka san me kake zuba masa, kunnanka ka san me kake saurare da shi. Kowanne nan yana da ibada guda biyar. Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikin yake cewa kunnanka yana da hukunce-hukunce biyar. Akwai abin da haramun ne ka ji, akwai abin da wajibi ne ka ji, akwai abin da mustahabbi ne ka ji, akwai abin da makaruhi ne ka ji, akwai abin da ja'izi ne ka ji. Idan ka haka, akwai abin da haramun ne ka kalla da shi, akwai abin da wajibi ka kalla da shi, akwai abin da mustahabbi ka kalla da shi, akwai abin da makaruhi ka kalla da shi, akwai abin da ja'izi ka kalla da shi. Haka bakinka, akwai abin da wajibi ka faɗa, akwai abin da haramun ne in ka faɗa, akwai abin da mustahabbi ne in ka faɗa, akwai abin da makaruhi ne in ka faɗa, akwai abin da ja'izi ne in ka faɗa. Haka hannunka, haka komai gabanka sai dai musu hukunce hukuncen nan guda biyar. Kuma ya kawo amsila akan wannan, dan ba shi muke magana ba, da mun kawo amsila din. To da haka shine ɗahara ta biyu. Sannan ɗahara ta uku shine wato ɗaharatu thiyab, ka tsarkake tufanka. Musulunci ba son ka zauna ƙazanta. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, yana son tsafta, yana son kwalliya. Kada mutum ya zauna ɗan dukununu, ya ɗauka dukununancin ma imani ne, ko ya zauna da ƙazanta ya ɗauka ƙazantar musulunci ce. Addinin musulunci addini ne na tsafta daga najasa, tsafta daga ƙazanta da annakiya, tsafta daga laifuffuka, tsafta daga duk abin da yake zai muzanta ka ko sa a kalle ka a rene. Ana son ka tsaftace jikinka. Wasu ya baka faɗahir. Sannan kuma ɗaharatu makanin, inda kake kwana da gidanka, environment ɗinka, ka tabbatar ka kwashe ƙazanta, ka kwashe shara, ka kwashe bola. Kada a ganka tsaf tsaf tsaf, amma a je ɗakinka ana toshe hanci. Eh, gayu ba a san makwancinku ba. Inda za a shiga ɗakinka a ga wani fulo gashi can an cuccusa hannun abin nan ɗin, abin nan wando, ƙafar wando, nan ne ake cuccusa kayan wanki a ciki sai a tada kai da ita. In ka ga bargon wani a nan, ko takalminka ne ya dauɗa baka goge da shi ba, takalminka ne da ƙasa a jiki aka baka bargon wani a nan aka ce ka goge, kuma nan gashi nan yana ta wani barazana. Amma ka je ka ga bargonsa, ka ga katifarsa ta shekara kusan 7 ba a wanke ta ba. In ka ga buta, ka ga moɗar da yake shan ruwa malam, ka ga inda yake kwana, abin zai baka mamaki. Wani ko da ba kusa da bola yake, da abin da aka watso nan rabi ya faɗa kansa, rabi ya faɗa cikin kwandon shara. Saboda haka ƙazanta ta guri ba a santa. Ƙazanta ta jiki kuma musulunci ya ce ka dinga wanka, ka dinga wanka kana wanki. Kada mutum ya zauna baya wanka, ka dinga yin wanka, kuma ka dinga aikata sunna, kana rage gashin bakinka, kana wato aske gashin hammataka da gashin gabanka, kana yanke farce. Kaka ɗauka kwalliya ce ko ado ko birnantaka mutum ya ba farcensa ya zaƙo zaƙo.
Wai shi ɗan birni. Wannan ƙazanta ce. Ai kayi kama da kura ne ko damusa. Ita ce mai farata. Me haɗa ka da wani farce tunda an ce ka yanke? Wannan shine tsaftar jiki da tsaftar tufafi da tsaftar guri da tsaftar zuciya da tsaftar gabbai. Kaga wannan shine ɗaharan da ake so mutum ya haɗa, zahira, ma'anawiya, hissiya da ma'anawiya. Ana so mutum ya haɗa wannan. Nan daga ciki, annan nisa'a harsul lirrijal, su mata gonaki ne. Don kana da gona, me ya kamata kai mata? Ka kula da ita. Ba wanda zai bar gonarsa ta lalace, saboda in ka shuka abu ba zai fito ba. Sannan kuma an gaya mana cewa mutum yana da dama wato ya yi mu'amala da matarsa sanda ya ga dama ba tare da ya cutar da ita ba. Akwai wanda yawan kusancinta sai ya cutar da ita, akwai wanda kuma nisa da ita sai ta cutu. Wata mata za ta kawo ƙarar miji ta ce ya dame ta kullum kullum kullum, wata kuma ta ce ta ta neman sa kullum kullum baya nan. So da haka sai a yi abu matsakaici kenan, ka a yi matsa da yawa, ka kuma a yi nisa da yawa. Wa ashiruhunna bil ma'ruf wa lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Sannan kuma ya kamata ga mutum ya yi ƙoƙarin tara 'ya'ya da yawa, a tara mutane da yawa. Mun ga amfanin yawa, mu ƙara yawa, mu ƙara haihuwa, mu cika gari, mu cika ƙasa. Mun ga amfanin ƙuri'a, mun ga amfanin yawa. Mu ƙara yawa al'umma, ai ta haihuwa, ai ta aure, ai ta haihuwa, amma fa ai tarbiyya, a ba da ilimi. Ba ma son ku cika mana 'ya'yan da ba kwa ba su ilimi, ba kwa ba su tarbiyya. Mun ga amfanin yawa. Dole ne kowa ƙasar nan yanzu ya bi mu saboda muna da yawa. In kuma ya zuciya shi ma ya yawa. Ya za ka wani ya ce min gidana kaɗai, wani ya ce min gidana kaɗai malam ƙuri'a 50 ce. Wanda suka kai matsayin su jefa ƙuri'a a gidana ni kaɗai mutum 50 ne. Ice to gidajen waɗancan abokan zaman namu gida nawa za ka haɗa kafin su kamo gidana ni kaɗai? Ƙuri'a 50 nake ba ɗan takara ni kaɗai a gidana. Kaga ashe yawanmu yana da amfani. Yawanmu yana da amfani yan uwa, mun ga amfanin yawa, mu ƙara yawa, mu ƙara yawa, amma fa ba yawan yuyuyu ba. Yawan tare da ilimi, tare da sana'a. China sun fi mu yawa kuma suna da ilimi, suna da sana'a. India sun fi mu yawa kuma suna da ilimi, suna da sana'a. Amurka sun fi mu yawa, suna da ilimi, suna da sana'a. Saboda haka yawa ba illa ba ne. A ce an ƙi karantar da mutane ilimi, an ƙi musu tarbiyya, an ƙi koya musu sana'a, shine yawa zai zama matsala. Amma ranar zaɓe za ga amfanin yawan mu kara makal. To haka a yawa. Wannan da ya ce wato harsun lakum, kaga ai duk mai gona ai yana son ya samu me? Nisa'ukum harsun lakum. Allah ya ce matanku gonakinku ne. Duk mai gona me yake so? Ya samu amfani da yawa, ya samu iri da yawa. Guda ka yan uwa ai aure, a haihu, ai tarbiya, ai ilimi mai yawa sosai. Mun ga amfanin yawan mu a Najeriya. Allah ya ƙara mana yawa mai albarka. Allah ya ƙara mana yawa na tarbiya. Allah ya ƙara mana yawa na ilimi. Allah ya ƙara mana yawa na zaman lafiya. Allah ya ƙara mana yawa mai albarka. Ya ƙara mana yawan da za mu karɓi ƙasa mu gudanar da ita da adalci da zaman lafiya da alkhairi. Sannan kuma mas'ala ta gaba, jawazi itiyanul mar'ati fi mahallil hars. Wato ya halatta mutum ya je wa matarsa, amma fa ta inda Allah ya halatta. Mutum ya je wa matarsa ta inda Allah ya haramta, ya aikata laifi. Sannan mas'ala ta gaba, wato an shar'anta mutum ya yi niyya lokacin da zai kwanta da iyalansa, ya niyya Allah ya bashi ɗa na gari. Sayyidina Umar ya ce nakan tilasta wa kaina in yi mu'amala aure da matata don ko Allah zai azurta ni da ɗan da zai bauta wa Allah. Ashe in ka samu ɗa, niyyarka a wajen ɗan ba wai kawai kai alfahari da cewa suna da yawa ba ne, a'a, kai alfahari da cewa ka haifi ɗan da zai ƙara yawan al'umma manzon Allah. Ka haifi ɗan da zai zo ya zama malami ko likita ko ya zama ma'aikaci ko ya zama mutumin kirki da zai yi abin kirki, a sa masa albarka, a sa maka albarka. Amma ka haifi 'ya'ya ka ki kai su makaranta, ka haifi 'ya'ya ka ki ba su ilimi, ka haifi 'ya'ya ka ki ba su tarbiyya, ka haifi 'ya'ya ka ki ɗora su akan hanya madaidaiciya, ka haifi 'ya'ya ka gudu ka ba su akan titi suna barace barace. To irin wannan yawan ne ba masu. Domin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana zai alfahari da yawan mu, ai ba yawan yuyuyu yake so ba. Manzo Allah masu kwari yake so, quality da quantity ake so, masu yawa ko masu karko. Amma kuka zama yuyuyu a tara dubu ba su kai ɗaya ba, to ba irin wannan ne al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ba. Ku anfusakum wa ahlikum nara. So da haka wannan aya tana nuna mana mu wato Yi yawa, sannan mu yawa yawa tare da tarbiyya da ilimi da kuma tsari. Sannan na shida, ya kamata ga mutum ko matsala ta gaba, mutum ya kiyaye mutuncin matarsa. So da Allah ya ce nisa'ukum, kada ka rena matarka, banda duka, banda zagi, banda cin mutunci, banda wulakanci, banda kora, banda saki. Duk abin da ya faru ka kira wani ya muku sulhu a daidaita, saboda Allah ya raba ta gare ka, ya ce nisa'ukum, nisa'ukum, matanku. Ashe wannan idafa ta girmamawa ce. In mace tana da uba ya mutunta ta, in tana da miji ya mutunta ta, in tana da ɗa ya mutunta ta. Dama gatan mace abu uku ne: tana ƙarama tana ƙarƙashin babanta, ta yi aure tana ƙarƙashin mijinta, ta tsufa tana ƙarƙashin 'ya'yanta. Kai Malam Hassan Basari ya ce kallon baba ma ibada ne da Allah zai baka lada. Kawai ka kalli baba ka kawai ka ce Allah tsarki, an sha wahala da mu, wannan kadai ibada ne. Akwai wanda ya ce shi baya cin abinci sai tare da babarsa, amma baya yarda ya saka hannu sai ta saka. Sai ce saboda tsoron da nake ji kada wancan abin da zan ɗauka zuciyarta tana so in riga ta ɗauka in mata laifi. Akwai wanda ya zo ya tsaya akan mahaifiyarsa yana mata fifita har gari ya waye, yana da ƙani, shi kuma ƙwanin ya kwana yana sallah, shi kuma ya kwana yana babarsa fifita. Da safe suka haɗu ya ce kai me ka kwana kana yi? Ya ce sallah. Ya ce ni kuma na kwana ina wa baba fifita, amma a gurin Allah ina ga in ban wuce ka ba ba za ka wuce ni ba. Halus salaf, wani hadisi, wani littafi ne halus salaf, kaifa halus salaf. Saboda haka muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wannan ita ce matsala ta farko. Gobe kuma za a ji matsaloli guda 70 akan waɗannan ayoyi guda biyu. Muna gaya muku dama cewa ba sauri muke ba, wanda yake sauri kuma sai ya gaba. Ba kwa sauri, in sauri kuke so a ja da gudu nan da nan mu gama. A tafi a hankali ana ganewa. Wani malamin mu in kai karatu da yawa sai ya ce da haka muka tara, in kai ɗan kaɗan sai ya ce da haka muka gane. Ganewa kake so ko tarawa? In ka ce masa ka zo ganewa ne sai ya ce to mu yi kaɗan ana ma sharhi. In ka ce ka zo tarawa ne sai ya ce to yi ta yi sai inda ka tsaya, amma ba zai maka sharhi ba. Bismillah ya ce da sunan Allah, Ar-Rahman ya ce mai rahama, Ar-Rahim mai jin kai, Alhamdulillah yabo ya tabbata ga Allah, Rabbil alamin mahalicin talikai, Ar-Rahman mai rahama a duniya, Ar-Rahim mai jin kai a lahira. Mu je, Allah ya ba mu sa'a. Wanda ya ce gafarta malam, na yi ta istighfari akan sabon da na yi, ya wadatar ko sai na je an mini bulala 100? Kuma yanzu yadda ƙasar nan tamu take, ina zan je a yi min wannan haddin? Ai wannan istighfarin da kai da nadama da alkawarin ba za ka sake ba, waɗannan abubuwan guda uku sun ishe ka, ba sai ka je an maka bulala ba. Karama kalla. Wa annadamu ala ma fata, wan niyatu alla yauda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka al ma'siyata fi sa'atiha. In Allah ya azurta ka da tuba da istighfari da nadama, to ka samu abin da ake buƙata. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ya ce duk wanda Allah ya azurta shi da abu uku, annadamu shine at-taubatu din, annadamu taubatu, at-taubatu nadamu. In kai nadama, sannan kai istighfari, sannan kai hasana mahiya, aiki mai kyau da zai dinga kankara wannan. In ba inda haƙƙin wani ka je ka nemi afuwarsa ko ka biya shi, ya ce to an samu abin da ake buƙata. Yace wani zunubin sai ya fi maka alheri bisa wata da'ar, wani zunubin sai ya fi maka alheri bisa wata da'a. Ya kai haka? Yace wata ran za ka yi laifi sai ya sa maka nadama da tsoron Allah, har ya fi wata ibadar da za ka yi ta sa maka takama da girman kai. Yanzu wani zai ibada, amma ibada sai ta haifar mar da girman kai da takama, mu ne na Allah, mu ne manya. Ya dinga jin ya isa saboda ya yi wani abu, to Allah sai ya rusa abin, ya rusa shi. Wani kuma zai yi laifi sai ya ta nadama, ya ta kuka, kukan nan da nadaman nan sai ya haifar masa da wani girma a wajen Allah fiye da wanda ya ibada ya takama da ita. So da haka muna taya ka murna da Allah ya azurta ka da barin laifi da istighfari da nadama da aiki mai kyau da zai goge maka shi.
Ba sai an maka bulala ba. Yanzu ka tashi daga inda ake wannan laifin da ka fada, ka koma cikin waɗanda ba sa laifin. In ka zama cikinsu, to za ka ga abin ya yi maka sauƙi. Kuma ka shagala da karatun Ƙur'ani da azkar da addu'a da karanta tarihin magabata da halartar majalis inda ake darasi, ka kula da sallah a jam'i, ka dinga yawaita nafila, ka yawaita azumin Litinin da Alhamis. Insha Allah Allah zai karɓe ka. Ko ya halatta na ƙauracewa abokina saboda yawan saɓonsa da yake yi? Na yi ta masa nasiha ya ƙi bari, kamar yawan bin 'yan tsubbu da dai manyan laifuffuka. To dama abin da ya kamata aboki wa abokinsa abubuwa guda uku ne. Na farko, kai masa nasiha a matsayinsa na abokinka, ka kuma nuna masa hatsarin abin da yake ciki da kuma soyayya ce ta sa kake wa mutum nasiha. Idan bai karɓa ba, to sai ka bi mataki na biyu, shine shin ƙaurace masa zai sa ya yi nadama ko ƙaurace masa zai ƙara yawan abin ne? Akwai wanda watakila yana ganin ka yana jin kunyar ka, kana dan matsa masa, yana barin ɗaya, ya bar biyu, ya bar uku, ya bar huɗu, haka abin yana raguwa. Amma in baka nan sai ya ji kamar ya fita daga kurkuku. Dama kai kake takura masa, kai kake takura masa a je masallaci, kai kake takura masa a yi sallah, kai kake hana shi zuwa wurin bokayen. To in ka tafi, wani in ka tafi sai ya ce yawwa, alhamdulillah, abokina da ke matsa min mun bata, sai ya zama batawa shi ta amfana, ci ta cutar, kai kuma baka amfana ba. So da haka sai ka duba ka ga, amma akwai wanda ka kaurace masa ba zai ji daɗi ba, saboda yana amfana da zama da kai, ko ta hanyar abinci ko ta hanyar shawara, sai ka ga ya damu, har yanzu yana cewa wani kwana biyu mu haɗu ba. Ya ce to ai na yi da kai ka bar kaza, ce to in dai har zaka kaurace mun to na daina. To kaga anan kauracewa ta zama amfani. Amma ka kaurace masa ya ci gaba da yi ko ya ƙara yawan abin da yake yi, kaga kauracewa ba ta yi amfani gaba ɗaya ba. To da haka ka nuna masa dai cewa duk wata gudunmawa da wani taimako da abin da zai ƙara masa karsashi akan wannan abin ba za ka yi tarayya da shi a ciki ba. In kuma har aka kai mataki na uku ka tabbata cewa ƙauracewa kai za ta cuce ka, ma'ana yawan zama da shi zai sa kai ka ɗauki abin ka cutu, shi ko bai bari ba, to nan fa yajibu hijranu, a nan sai ka ƙaurace masa. Shin malam, kuma ka ƙaurace masa, ƙauracewa ce ta jiki, amma a gefe za ka ci gaba da masa addu'a a cikin sallolinka na dare a matsayinsa na abokinka wanda in ya shiru za ka ji daɗi. Shin malam, ko akwai wata bishiyar da aka hana shuka ta ko barinta a cikin gida? To gaskiya ban santa ba. Ko bishiyar da aka ce za ta ɓoye ba Yahude ba ce a daina shuka ta ba. In an shuka ta ta ɓoye ba Yahude ma mun san yana bayanta. To ka gani ban san wata bishiya ba gaskiya, iya sani na, amma an ko wani malami da ya sani sai a kai tambayar can. Ya kai shekara guda ina tuka a daidaita sahu na fef, aka bar kuɗin kimanin na 8,200 a jaka, kuma mun ta bincike amma ba mu samu mai ita ba. Malam, yaya za mu yi da jakar kuɗin? Kaga ɗan a daidaita sahu mai imani, sana'a fa yake yi, ƙaramar sana'a, amma saboda imanin matashi malam, fitiyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kaga ya tsinci 8,000 ne kwanye shiru ya ɗure a jihunsa ba wanda ya sani, amma saboda imani. Kun ga amfanin wa'azi, matasa da ake muku wa'azi ashe kuna ji. Na gaya muku akwai na Adaidaita Sahu irin wannan a Kano da ya tsinto dubunnan daloli, shi kuɗin nasa ma sun wuce hankali. Wani ya dawo daga canji daga Wafa ya basu a Daidaita Sahu, sai gashi ya zo mana da su ofis ya ce ga kuɗi ya tsinta. In kaga kansa da irin askin da ya irin wannan mai kamar sheƙar tsuntsu ɗin nan ne. Muka ce to kai yanzu ga yadda kake amma ka tsinci kuɗi ka ce mala ai kuna wa'azi a daina cin haƙƙin da ba namu ba, shi yasa muke wannan sana'ar, wannan ba nawa ba ne. Aka kira mai kuɗin ya zo da rasit, aka duba aka ga kuɗinsa ne aka bashi. Kaga irin wannan yaran sai su baka mamaki, wani kana ganin sa wani buzu-buzu haka, amma in wani abin na imani sai ga ya wuce wani malamin ma a gani. To saboda haka wannan wato shawara ce mai kyau. Wannan 8,200 yanzu da suke hannunka, za a ci gaba da cigiya a ta faɗa a gidan rediyo cewa wani ya da kuɗi, wani kila 8,000 ɗin da kake ganin kamar kaɗan, wani yana ne ya kusa haukacewa a kanta. So da kan lokaci yayi wanda shari'a ta ɗiba ba a game shi ba, to sai a yi sadaka da niyya Allah ya kai masa ladan, kai ma ka samu ladan wato wannan a cigiya da kai da kuma ajiya da kai. Na gaya muku akwai wani inyamuri da ya taɓa barin kuɗi a wani kanti, sakamakon ajiye masa kuɗin ya dawo ya same su har ya sha'awa ya musulunta. Dan ya tambayi wannan cewa me yasa na bar kuɗi a kantinka, ban san na bari a kantinka ba, amma ka hango ni ka kira ni ka ce min yau wata kaza da ya wuce na taɓa siyayya a kantinka na bar jaka, kuma ya zo ya duba jaka ya ga kuɗinsa, sai ya tambaye shi me yasa kai haka, baka ɓoye ba, baka riƙe ba, baka yi shiru ba. Ya ce musulunci ne, ya ce kai cigiya shekara guda, musuluncin da kake, ya ce to kai ni masallaci musulunta.
Aka zo da shi da azahar, bayan an sallar azahar aka ce ga wani inyamuri zai musulunta saboda kuɗinsa da aka dawo masa da su. Yana ga wannan wani miracle ne, kuɗi irin wannan shi ya ma gama abin nan tashin hankalinsa ya haƙura, amma aka dawo masa da su. Aka ce ko musulunci ne? Ya ce ai haka. Ya ce to wannan musuluncin da zai ce ka tsinci kuɗi ka shekara guda kana neman me su, wanda yanzu wani ya ga kuɗi sai ya ɗora kafa a kai ce Allah ya bashi. Haka mutane suke tsintuwa, da ya ga kuɗi sai ya ɗora kafa ya ce Allah ne ya bani, ba sata ne ba, sata kai mana. So da haka muna taya ka murna wannan da Adaidaita Sahu, Allah ya ƙara maka imani da ire-iren ka matasa, a ci gaba da bin Allah da manzansa, rayuwa za ta yi kyau. 500 zakka, ok, 500,000. Ban ga zero guda uku ba ne, ka yi masa tafiyan maciji kai musu. 500,000 zakka daga Dr. Bala Bello Tinka, a bawa 'yan kwamiti da 'yan hizba. Alhaji Dr. Bala Bello Tinka shine gina masallacin nan gaba ɗaya, kuma masaukin da nake sauka Alhaji Bala Tinka shine yake ba da masaukin duk shekara. To Alhaji Bala Tinka, muna ƙara maka addu'a, Allah ya biya maka buƙatarka ta alheri, Allah ya tsare ka daga dukkan abin ƙi, Allah ya ƙara maka kasuwancinka da sana'arka, kuma ya ɗauka mana nauyin ma'aikatan gidan marayu, shi yake biyan su daga kamfaninsa. To da haka Alhaji Bala Bello Tinka, muna maka fatan alheri da addu'a, abinda kake Allah ya sa maka a mizani, mahaifiyarka Allah ya ƙara mata lafiya, Allah kuma ya sa ka ƙare mata biyayya, ta ƙare maka addu'a, ya zaunar da kai lafiya da iyalanka. 32,000 daga ɗaiɗaiku ta account. Aha, kuna sakawa ashe. Masha Allah. Haka muke so matasa, ko naira 100 gare ka, ko naira 5 ce saka, saboda naira 5 ɗinka wata ran za ta koma miliyan 5. Yanzu naira 5 ɗin da ka saka ita kaɗai ka mallaka, wata ran Allah ya ɗaga ka, ya ɗaukaka ka, ya girmama ka, ya kai ka wani guri, sai ka ga ka mai da wannan naira 5 ɗin ta koma miliyan 5. So da aka saba da taimako komai kankantansa kana yaro, tarbiyya ce da za ta sa ranar da kai kuɗi da yawa ba za ka ƙi bayarwa ba. A wannan fa ita ma 5,000 ce ko kuwa? 5,000 daga sahun gaba ta kudu. Ina ne sahun gaba ta kudu? Nan? Nan ko can? Nan gaba ɗaya? Dukan ku a 5,000? Na? Wancan garin ma sun bayar? Makari kuka yi kenan. To Allah ya muku albarka, da dattijanku da matasanku da samarinku da masu iyali da marasa iyali da masu sana'a da masu ilimi da masu neman ilimi, duka Allah ya muku albarka. 'Yan sahun gaba ɓangaren kudu. Na'am? 'Yan bayan kyamara me suka yi su? Kun yi wani abu ne? Yaushe? Sai gobe ko? Ku 'yan kabbara ne, ku yi ta kabbara, Allah ya muku albarka. Ku yi ta kabbara, Allah ya muku albarka. Za ku ga amfanin kabbaran nan sosai nan gaba. Mutum ya saba da kabbara, imani ne ke shiga ransa. Ranar da ya zama likita sai ga likita ne da yake girmama Allah, Allahu akbar a ransa. Ya zama ma'aikaci, ya zama komai, ya zama wannan Allahu akbar din ta zauna a ransa. Za ku ga tasirinta. Ina da mara lafiya, Allah ya bashi lafiya. Ni ɗan kasuwa ne, Allah ya bani jari. Allah ya bani miji na aura. A mai neman miji nan ce ta dawo ko wata sabuwa ce? Akwai wacce ta rawaito nan cewa ta yi shekara 10 tana neman aure bata samu ba, shugaba ce a karɓo lambarta. Ni kuma na ce zan ba da sadaki, to ban san ko an daidaita ba, ko ana cikin har yanzu ba a daidaita ba. Na'am? Ba ta yi ko ba, ashe ba a shirye take ba. Ke kin samu miji kuma mijin ma na daban. Shike nan kin wa kanki. Yau menene yan pension? Yan fansho, Allah ya muku an fansho abin tausayi. Sun ce a sa ma addu'a Allah ya fitar mana da haƙƙinmu. Yan fansho, Allah ya fitar muku da haƙƙinku. Jama'a shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Wallahi ina tausayawa yan fansho. Mutum ya yi aikin gwamnati shekara 35 ko ya shekara 60, ƙarfinsa ya ƙare, iliminsa ya ƙare, ya ƙarar da bairo adadin shekarunsa, ya cike fayil bai san adadinsa ba. Ya yi wa gwamnati aiki, ya yi wa ƙasa hidima, kuma ya ƙi ɗaukan kuɗin gwamnati, ya yi haƙuri, ya gama rayuwarsa kaf, ya tsufa yanzu, kuma a bashi yana zanga-zanga da kwali, ko a bashi yana shan wahala da iyalansa. Wannan abun ba daidai ba ne. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku ba wa ma'aikaci haƙƙinsa kafin guminsa ya bushe. To shi wannan ba ma guminsa ba, shi kansa ne yake bushewa. Aga fi sabilillah, a tausaya yan fansho, shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa yan fansho.
'Yan uwanku ne, abokanku ne, ma'aikatanku ne, sun gama aiki lafiya, kowa ya ƙoƙari don Allah a dinga ba su haƙƙinsu a kan kari. Masu sharan titi suna buƙata a sa su addu'a. To addu'a za a sa ku masu taron titi? Ha? Albashinsu da wannan insha Allah za mu isar da shi ga mai girma gwamna. Insha Allah za mu aika mai girma gwamna, ko za mu kira na kusa da shi, ko shi kansa zan tunatar da shi wannan insha Allah, cewa ma'aikatanka da suke sharar titi kalkalkal garin Gombe ya kamata su ma a jihunsu ya zama kalkalkal. Da kan akwai wanda yake kusa da mai girma gwamna, insha Allah mutumin arziki ne, zai biya su haƙƙinsu insha Allah. Zan masa magana kuma insha Allah. Da sauran masu buƙatu na alheri, Allah ya biya musu bukatunsu na alheri. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya karɓa addu'o'in mu, ya gafarta zunuban mu. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.